أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه, وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyar tashar Markazin Tarbawi al-Islami, fatan alkhairan Allah subhanahu wata'ala masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah subhanahu wata'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Bayan haka ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah mabuwayi wanda ya kuma haɗa mu a wani sabon shiri na hanyar sanin Allah, shiri mai alkhairai mai albarkatu, wanda muke fatan insha Allah ya zama sanadiyar saninmu ga Allah subhanahu wa ta'ala sani na haƙiƙa, da kuma saninmu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sani na haƙiƙa, wanda da shi ne za mu rayu lafiya a duniya, sannan mu haɗu da Allah lafiya, kuma mu rayu lafiya a lahira. To kamar yadda kuka sani, a cikin wannan shiri an yi bayanin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala a baya, waɗanda suka haɗa da Allah, Al-Khaliq, Al-Khallaq, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Ar-Raziq, Ar-Razzaq. Mun yi maganar Al-Karim, Al-Akram, mun yi maganar Al-Ghani, Al-Mu'ti, Al-Wahhab, Al-Mannan, Al-Jawad. To yau kuma da izinin mahalicinmu za mu tashi akan bayanin sunan Allah Al-Fattah. Kamar yadda kuka sani ake maimaitawa, imani da sunan Allah subhanahu wa ta'ala yana da rukunai guda uku. Ma'ana, sai mutum ya kawo wannan rukunin, sannan imaninsa da sunan zai zama na gaskiya. In mutum bai zo da rukunan nan guda uku ba, to bai imani da sunan ba. Rukunan su ne: na farko, imani da sunan. Wato shi karan kansa sunan mutum ya yadda da shi, ya gaskata shi. Saboda me? Saboda ya tabbata a Alƙur'ani ko kuma ya tabbatu a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato ko dai Allah subhanahu wata'ala ya ambaci kansa da wannan suna a Alƙur'ani, ko kuma ya sanar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya ambace shi a cikin hadisansa. To duk sunan da ya zo a Alƙur'ani ko ya zo a harshen Annabi alaihi salatu wassalam, wajibi ne a yi imani da shi. Da haka rukuni na farko shine suna, imani da suna. Wannan suna Al-Fattah ya zo a wurare a cikin Alƙur'ani, daga ciki ya zo a Suratul Saba aya ta 26, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa huwa al-fattahul alim. Da haka suna Allah Al-Fattah, suna Allah Al-Fattah tabbatacce ne a cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala shi ya ambaci kansa da wannan suna. Da haka dukkanin wanda yake so ya zama mai imani, wajibinsa ne ya yarda ya gasgata cewar wannan suna na Allah ne, saboda wannan hujja. Rukuni na farko kenan. Rukuni na biyu kuma, wajibi ne sai mutum ya yi imani da ma'anar suna. Ga suna Al-Fattah yana cikin Alƙur'ani, idan mumini ya imani da shi, to kuma wajibinsa ya zo da rukuni na biyu, wato imani da ma'anar suna.
Sunan Allah Al-Fattah ma'anarsa mai buɗawa. Kuma malamai suka ce yana ɗauke da ma'anoni guda uku wannan suna Al-Fattah. Wato buɗin kashi uku ne. Na farko, Al-Fattah yana ɗauke da ma'anar mai hukunci. Na biyu, Al-Fattah yana ɗauke da ma'anar mai buɗe ƙofofin arziki da rahma da dukkanin alkhairai. Zan zo ne bayani. Sannan na uku, Al-Fattah yana ɗauke da ma'ana An-Nasir, mataimaki. Haka suna ne babban suna, suna ne babban suna daga cikin sunaye mafiya kyau na Allah subhanahu wa ta'ala. To ma'anonin da yake ɗauke da su, ma'ana ta farko, Alhakim, mai hukunci. Wato hukuncin addini da hukuncin kuma sakamako. Sannan da hukuncinsa kuma na ƙaddara al'amura ga bayansa. Abin da ake nufi da hukuncinsa na addini shine wato shari'ar da ya shar'anta akan harshen manzanninsa sallallahu alaihim wasallam. Wato shari'ar Allah subhanahu wata'ala wanda ya tsara wa shari'ar da ya aiko manzanninsa da ita. Ko na annabi yana da shari'a. Hukuncinsa kuma na sakamako shine hukuncin da yake a tsakanin bayinsa, a tsakanin annabawa da waɗanda suka saba musu, a tsakanin masoyansa da maƙiyansa, wato ta hanyar karrama annabawa da waɗanda suka bi su, da tsiratar da su, da kuma wulaƙantar da maƙiyansa da yi musu uquba. Haka ma da hukuncinsa a ranar lahira na saka wa kowa da abin da ya aikata. Duk aikin da mutum ya aikata na alkhairi ne ko na sharri, Allah subhanahu wata'ala zai saka masa a lahira bisa adalcinsa. Shi ko hukuncinsa na ƙaddara shine abin da ya ƙaddara shi ga bayinsa na daga alkhairi ko kishiya alkhairi, wato sharri, da amfanu da cuta da kuma bayarwarsa da kuma hanawa. Wannan ƙaddara ce da Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara ta tun azal. Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara dukkanin abin da zai ba wa bayi, wannan daki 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 da duk abin da bawa zai samu. Amma dukkanin abin da Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara shi ga bawa alkhairi ne, sai dai idan bai bi hanyar da zai zame masa alkhairi ba. To wannan shine a taƙaice ma'anar sunan Allah Al-Fattah da ma'anar mai hukunci. Sannan ma'ana ta biyu, sunan Allah Al-Fattah da ma'anar mai buɗawa shine wanda yake buɗe ƙofofin arziki da rahma, ya buɗe ƙofofin arziki shi shi kaɗai, shine wanda yake buɗe ƙofofin rahama shi shi kaɗai, shine wanda yake buɗe duk wani abu da ya rufe wa bayi, ma'ana duk abin da ya game wa bayi ƙofofi suka toshe, to Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda yake buɗe ƙofofi da kuma sababan hanyar da za su samu mafita. Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai yake wannan. Bayan wannan, daga cikin buɗin Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda yake buɗe zukata da idandanin basira, da idanun basira. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda yake buɗe zukata, ya buɗe idanun basira yanda bayi za su ga gaskiya, su ga gaskiya, su fahimce ta gaskiya ce. Allah duka a hannunsa wannan mulkin yake, shi yake yi. Sai ma'ana ta uku, Allah subhanahu wata'ala shine Al-Fattah da ma'ana An-Nasir, wato mataimaki. To sai rukuni na uku shine al-iman bima ya ta'allaqu min sifa wa atharuha fil kawn. Wato sai mutum kuma bayan ya yi imani da sunan, ya yi imani da ma'anar sunan, Sannan sai ya imani da siffar da take da alaƙa da suna, wato siffar Allah. Wannan suna sifa ne, sunan Allah ne kuma siffarsa ce. Sai imani da siffar da take da alaƙa da wannan suna, sannan kuma da tasirantuwar sunan da siffar a ban ƙasa. To siffar Allah ce subhanahu wa ta'ala ta buɗawa, siffarsa ce, shine al-Fattah, wato wanda yake buɗi. Buɗi siffar Allah ce subhanahu wa ta'ala, yin buɗi ga bayi. Da haka abinda mai imani subhanallahi zai tintintini akan sai zurfafa tunani yayi farin ciki subhanallahi shine wato mahaliccinsa al-Khaliq al-Khallaq shine Ar-Rahman. Bayan ya zama Ar-Rahman shine Ar-Rahim, bayan ya zama Ar-Rahim shine Ar-Raziq, bayan shine Ar-Razzaq shine Ar-Razzaq, bayan shine Ar-Raziq shine Ar-Razzaq. Na san dai duka kun san ma'ana tunda duka mun yi. Bayan shine Ar-Razzaq kuma shine Al-Karim, bayan shine Al-Karim shine Al-Akram, bayan shine Al-Akram shine Al-Mu'ti, bayan shine Al-Mu'ti shine Al-Wahhab, bayan shine Al-Wahhab shine Al-Mannan, bayan shine Al-Mannan shine Al-Jawad, bayan shine Al-Jawad subhanahu kuma shine Al-Fattah. To wane ne ɗan gata in ba mumini ba? Mahaliccinsa shine wannan, sunansa ne, sifarsa ne, haka yake, ayyukansa ne da kuma mai siffarsa zatiya. A ciki akwai siffofi zatiya, akwai siffofi fi'liya na Allah subhanahu wataala. To mutumin da ya san Allah ta hanyar sunayensa da siffofinsa, ya za a iya ce ya shiga uku? Babu. Ya za a iya ce ya rasa yanda zai? Babu. Da haka wannan suna ne na Allah subhanahu wata'ala da kuma siffofinsa. To tasirantuwar wannan sunan da siffar a ban ƙasa kuma za mu ga cewar ƙiri-ƙiri buɗin Allah subhanahu wata'ala na hukuncinsa na shari'a a gare mu. Gashi muna gani, duba alƙur'aninmu, duba abin da yake cikin alƙur'aninmu. Allah subhanahu wata'ala ke cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ma farratna fil kitabi min shay. Wallahi babu abin da aka bar mana ba a faɗa ba, sai dai idan mutum bai je ya nema ba ya sani. Dubi irin tsararriyar shari'a da Allah subhanahu wata'ala ya mana buɗi da ita. Kowane annabi Allah subhanahu wata'ala ya masa wannan buɗi na hukunci na shari'a, amma ta mu special ce. Don haka sai mutum ya farin ciki ya ji daɗi, mahaliccinsa shine Alfattah. Bayan wannan da muke gani kuru-kuru a ban ƙasa, muna cikin wannan ni'ima, sannan kuma da yanda Allah subhanahu wata'ala yake buɗawa bayi. Kowa ya sani yadda Allah yake buɗa masa, yake buɗa wancan, yake buɗa wancan, wannan zahiran yake buɗe hanyoyi, asbab wanda mutum zai samu alkhairan da yake so. Idan mutum ya yi tunani ya san shi waye, ma'ana mutum ya san shi waye a matsayinsa na ɗan adam, da'if, weak, wanda yake ba komai ba, ba zai iya wa kansa komai ba, needy, muhtaj ila rabbi. Idan mutum ya tuna wannan sifa tasa, zai san cewar babu abin da ya isi wa kansa, wallahi komai Allah subhanahu wata'ala shi yake providing ɗinsa gare shi. To wannan sifar, wannan suna da sifar Allah subhanahu wata'ala da take da alaƙa da wannan suna, muna ganin sa barjak gashi nan a ban ƙasa. Sannan bayan wannan buɗin Allah subhanahu wata'ala da yake yi na yanda yake taimakon bayinsa, wannan gashi tarihi tabbatacce ne wanda muka sani, muke karantawa kuma muka yadda da shi, duk mai imani ya yadda. Allah subhanahu wata'ala shine An-Nasir Al-Fattah, wanda mun ji labari abin da ya bamu labari a cikin Alkur'ani kuma mun yadda yadda ya taimaki annabawansa, Ya taimaki mabiyansu kuma yake ta taimako, yake ta taimako ila yawmil qiyama. Duk mutumin da ya tsaya akan gaskiya, Allah subhanahu wataala zai taimake shi. Haka kuma dukkanin makircin maƙiyan musulunci ga waɗanda suka riƙe addini da gaske, wallahi al'azima ba za su yi galaba ba. Daga ƙarshe mumine su ne da galaba. Illa iyaka kawai mumine za su iya fuskantar abin da ba sa so. Wannan kuma wani fanni ne na jarraba. To da haka duk wanda ya imani da wannan suna na Allah Al-Fattah, ba wai kawai mutum imani zai yi ba shikenan ba wata alama. A'a, idan mutum ya tabbatar da waɗannan rukunan guda uku, to wajibi kuma akwai alama, akwai abin da zai haifar na dalilin imani da wannan suna, imani ingantacce. Daga cikin alamun imani da wannan suna ga bawa, abin da zai bayyana shine, dama Allah subhanahu wata'ala ya ce mana cikin Alƙur'ani cikin suratul Araf, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah ya ce mana yana da sunaye mafiya kyau, da haka mu roƙe shi da su. Roƙo kuma kamar yadda malamai suka faɗa, Ibn al-Qayyim yana cewa addu'a wacce take haɗe, wato addu'a ce ta ibada da kuma ta roƙo. Don haka yaya mutum zai yi ibada tsakaninsa da mahaliccinsa da wannan suna, da kuma yaya mutum zai ibada ta roƙon Allah subhanahu wata'ala, wato ya tawassuli da shi ya samu abu, ya nemi abin da yake so wurin Allah subhanahu wata'ala. Mutum ba zai yi wannan ibada ba sai ya yi imani da wannan suna, imani na gaskiya, ya kawo waɗannan rukunan guda uku wanda na faɗa a baya. Yana daga cikin alamu ma'ana na imani da wannan suna, na farko, san Allah subhanahu wa ta'ala. Da aka a koda yaushe nake maimaita, idan mutum ya ce yana cewa yana son Allah, alhalin bai san Allah ba, ɓaɓatu yake kawai, kawai maganar baki ce. Amma yanzu mutum ya san cewar mahaliccinsa shine mai wannan sunayen, mai wannan sifofin. Sunan Allah subhanahu wa ta'ala sifa ce gare shi wanda haka yake ko kuma haka aikinsa yake. To idan mutum ya san Allah subhanahu wa ta'ala mahaliccinsa shine haka, labudda ƙaunarsa ta zama ta gaskiya. San Allah zai cika zuciya. San Allah zai cika zuciya. Amma idan mutum bai san Allah haka yake ba, abin da zai dinga faruwa a rayuwarsa da zuciyarsa da ayyukansa shine kowane hukunci Allah subhanahu wata'ala ya zartar, mutum ba zai gamsu da shi ba. Mutum ba zai, kamar yanzu yadda rayuwar take tafiya, kamar yanzu rayuwar mutane da take tafiya, za ka dinga jin kalamai waɗanda wannan kalamai idan mutum ya faɗi guda ɗaya zai fitar da shi musulunci, amma bai damu ba. Zai faɗa ya maimaita, ya faɗi wani kalar shi, ya faɗi wani makamancin shi. Haka mutane suke yi yanzu. Saboda me? Ba su sami yadda suke so ba. Saboda haka alamun imani da wannan suna zai sa mutum san Allah subhanahu wataala. Sannan na biyu, zai sa wa mutum at-ta'alluqu bihi, mutum ya nace wa Allah, ya liƙe wa Allah, ya tsamfaru ga Allah subhanahu wataala. Dukkan tunaninsa mahaliccinsa, saboda ya san shine komai. Huwal fattah, a wurinsa mabuɗan komai yake na alkhairi. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ke cewa cikin suratul Anfal aya ta 2, Allah ke cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahma fala mumsika laha, wato fala mumsika laha, wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di wa huwa al-azizul hakim. To idan mutum ya fahimci wannan, ma'anarsa shine Allah subhanahu wata'ala yana cewa abinda Allah yake yi wa mutane buɗi da shi na rahama ba mai iya riƙe shi.
Wato duk abin da Allah ya saka, wallahi ba wanda ya isa ya riƙe shi. Don haka mamaki ga waɗanda suke cewa an sa musu hannu. Mamaki ga kalmar an sa maka hannu kasuwancinka ya tsaya, an sa maka hannu harkokinka sun tsaya. Rashin sanin wannan abin ne. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Abinda Allah yake yi wa mutane buɗi da shi na rahama ba mai iya riƙe shi, wallahi ba mai iya riƙe shi. Haka Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani. Mu buɗe mu gani aya ta 2 cikin suratul Anfal. Sannan ya ba mu assurance da cewa abinda kuma yake riƙewa ba mai iya sakinsa bayansa, wato in ba shi ba ba mai iya sakin abin da ya riƙe. Sai kuma ya ce shi ne mabuwayi mai hikima, wa huwa al-aziz al-hakim. Mabuwayin da ya gagari kowa, ya buwayu, ya gagari kowa, ba wanda ya isa da ya sarrafa mulkinsa. To da haka idan bawa ya san wannan kuma ya yarda, don haka sani da imani. Idan bawa ya san wannan kuma ya yarda, hankalinsa a kwance a cikin rayuwarsa ta duniya. Ba zai iya cewa wai wani ya wai ya sa masa hannu ba. Hannun me? Idan Allah subhanahu wataala ya saki abu ba wanda ya isa ya riƙe shi, in ya riƙe shi ba wanda ya isa ya sake shi. In mutum ya yarda da wannan, hankalinsa a kwance. Illa iyaka kawai idan abu ya samu mutum, ƙarshe adalcin da zai wa kansa ya mai da laifin kansa. Ya ce laifi na yi wa Allah ya toshe min wasu hanyoyi. Wannan shine mafi alkhairi ga bawa. Duk lokacin da bawa ya ga abubuwa sun ƙi tafi masa daidai, ya zargi kansa. Kada ya koke da kowa, ba ruwansa da wani ɗan adam, ya san ɗan adam bai isa ba. Allah shine Al-Aziz, isasshe ke na mabuwayi. To da haka alamun imani da wannan suna, daga cikin alamun imani da wannan suna ‘yan uwa, shine mutum ya ta'allaka da mahaliccinsa, ya san cewar ba wanda ya isa riƙe abin da Allah ya saka, abin da Allah yake buɗewa ga bayinsa, Al-Fattah. To sai hankalinsa ya kwanta, saboda Allah subhanahu wa ta'ala biyadihi mafatih, a hannunsa mabuɗai suke, mabuɗai na shiriya. In mutum yana son shiriya ya tafi ga Allah, mabuɗai na arziki, mabuɗan alkhairai, mabuɗan rahma, mabuɗan ilimi, dukkanin abin da ya kulle ya damƙe wa bawa, to ya koma wurin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala shine yake da mabuɗin buɗe wannan al'amari. Daga cikin alamun imani da wannan suna akwai mutum zai ji tsoro na Allah subhanahu wa ta'ala. Haka a kullum nake maimaitawa, in mutum bai san Allah ba ko ya ce yana jin tsoronsa, tsoro ne ake faɗa, yake faɗa kawai da fatar baki. Domin menene zai tabbatar da haka? Za ka gan shi kuma yana ayyukan da zai jefa shi cikin hatsarin lahira har ma da duniyar, ba tare da ya ji shayin komai ba. Amma imani da wannan suna zai sa mutum ya ji tsoron Allah, saboda Allah shine mai alfattah, mai hukunci. Za a tsaya, zai tsaya a gabansa ranar kiyama, domin shi ne zai yi hukunci. Da haka mutum zai ji tsoro. Da abin da mutum ya yi da shi Allah subhanahu wa ta'ala zai masa hukunci. Sannan daga cikin imani da wannan suna, mutum zai amintu da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Wato zai amintu da cewar Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mai taimako kuma zai taimake shi. To idan mumini ya fahimci buɗin da Allah subhanahu wa ta'ala yi wa bayinsa na shar'anta musu shari'ar musulunci, abin da zai haifar masa a zuciya shine farin ciki da wannan buɗi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi na shari'a, saboda shari'a ni'ima ce ga bayi. To abin da zai sa wa bawa, wato zai haifar wa da bawa shine zai kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a dukkanin ibadar da zai wa Allah. Zai kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala A ayyukansa zai kaɗaita Allah subhanahu wata'ala a ibada, zai kaɗaita Allah subhanahu wata'ala a sunayensa da siffofinsa. Wannan shine nau'ika na tauhidi wanda da shine mutum yake samun imani. Bugu da ƙari, idan mumini ya fahimci cewar hukuncin Allah na yanda yake ƙaddara wa bayinsa abubuwa, to wannan abin da zai haifar a zuciyar mumini shine zai fawwala al'amarinsa ga Allah subhanahu wata'ala. Ya dinga roƙon Allah subhanahu wata'ala mabuɗai na alkhairi, saboda ya san a hannunsa yake suke, da kuma duk wani abu wanda ƙarshensa zai zama alkhairi a gare shi, ya dinga roƙon wannan abu, sannan ya dinga neman tsari da duk wani abu da zai zame masa sharri a cikin rayuwarsa, tunda komai a hannun Allah subhanahu wata'ala yake. To sai kuma ɓangare na biyu na ibada, wato inda Allah subhanahu wata'ala ke cewa fada'uhu biha. Wannan ibada ce ta me? Ibada ce tsakanin bawa da mahalicci, da kuma ibada da wanda tsakanin bawa da mahalicci amma ta roƙonsa abin da mutum yake so, wato ta ɓangaren tawassuli da wannan suna. Zaka a farko nake magana cewa a farkon fara wannan shiri, duk mutumin da ya san sunan Allah subhanahu wata'ala, ya san ma'anarsu, ya yi imani da su, to yana da wani jari a hannunsa. Jarin da ba abin da ba zai iya siya masa ba a duniya da lahira. Wato yana da wani jari da ba abin da ba zai iya sarrafawa da wannan jarin ya mallake shi ba. Komai zai iya mallaka. Bayan ibada da mutum ya tsakaninsa da mahaliccinsa da wannan suna, ibada ta zuciya da ibada ta gaba, soyayya ga Allah subhanahu wata'ala ibada ce ta zuciya, tawakkali a gare shi ibada ce ta zuciya, amintuwa da shi ibada ce ta zuciya, da duka waɗannan abubuwa ibada ce babba. Sannan kuma mutum zai amfanu a duniyarsa har da lahirarsa wajen ɗaukan wannan suna a matsayin mai wani ki na buɗe dukkanin wani alkhairi. Da haka tawassulin da mutum zai yi da wannan suna shine a duk lokacin da wani abu ya kulle masa, wani abu yake so sai ƙofa ta toshe ta kulle, to sai koma ga Al-Fattah, shine Allah subhanahu wata'ala, ya roƙe shi da wannan suna, Allahumma ya Fattah, sai mutum ya faɗa abin da yake so. Nan da nan mutum zai sha mamaki. Duk abin da ya rufe ya gimtse, mutum ya rasa yanda zai, sai ya koma ga Allah ta'ala ya roƙe shi da sunansa Al-Fattah. Allah subhanahu wata'ala zai buɗe masa wannan alkhairi. Haka ma duk lokacin da mutum yake neman nasara da galaba akan wasu ko akan wani, to zai yi amfani da roƙon Allah subhanahu wata'ala, ya yi tawassuli da wannan suna Al-Fattah. Allah subhanahu wata'ala zai buɗe masa hanyar nasara da galaba, saboda a hannunsa nasara da galaba, mafatih, mabuɗan nasara da galaba a hannun Allah subhanahu wata'ala yake. Amma kada mu manta, duk mutumin da yake son nasara da galaba akan wani, ya tabbatar da cewar shi mai gaskiya ne. Wanda yake neman nasara da galaba a kansa ba mai gaskiya ba ne. Ma'ana ya tabbatar da cewar shi yana tsaye akan gaskiya. Wanda yake neman Allah ya bashi nasara da galaba a kansa shi ne wanda baya kan gaskiya. Amma in ba haka ba, Allah ba zai saurari mutum ba. Wannan a taƙaice kenan ma'anar sunan Allah subhanahu wata'ala Al-Fattah. Sai kuma mu tafi ga suna na gaba na Allah subhanahu wata'ala, Al-Wasi'. Kamar yadda muka sani a tsarin ƙa'idar imani da sunan Allah subhanahu wata'ala, sai mutum ya yarda da sunan da ma'anarsa, sannan kuma ya yarda da siffar da take da alaƙa da wannan suna da tasirantuwar sunan da siffar abin ƙasa. To, sunan Allah Alwasi', rukuni na farko na imani da shi shine mutum ya gazgata shi, Ya yarda yi imanin sunan Allah ne subhanahu wa ta'ala, domin suna ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci kansa da wannan suna a cikin Alƙur'aninsa mai tsarki. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Baqara aya ta 125, aya ta 100 afwan da 15, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah inna Allaha wasi'un alim. Sai rukuni na biyu shine imani da ma'anar sunan. Sunan Allah subhanahu wa ta'ala al-wasi' ma'anarsa mai yalwatawa. To kun ga duba yadda mahaliccin yake, bayan ya kasance mai buɗawa, mai buɗe alkhairai, mai buɗe arzuka, mai buɗe rahma, mai buɗe shiriya, mai buɗin ilimi, mai buɗin dukkanin wani alkhairai, shi kuma shine alwasi', mai yalwatawa. Subhanallah. Sai kuma rukuni na uku na imani da wannan suna shine imani da siffar da take da alaƙa da wannan suna da kuma tasirantuwar sunan da siffar a ban ƙasa. Wannan suna na Allah alwasi' sunansa ne kuma siffarsa ce subhanahu wa ta'ala. Wato Allah subhanahu wa ta'ala siffarsa ce yalwa. Allah subhanahu wa ta'ala alwasi' fi ilmi, wato mai yalwa ne a iliminsa. Iliminsa ba shi da iyaka. Sannan mai yalwa ne a cikin wadatarsa. Wadatar Allah subhanahu wa ta'ala ba ta da iyaka, kamar yadda kuka ji a ma'anar sunansa al-Ghani. Bayan wannan, fadalar Allah subhanahu wa ta'ala mai yalwa ce. Wato saboda haka subhanallah bawa ya zage ya nemi fadala ta Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu. Sannan bayan wannan, ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala masu yalwa ne, yadda yake ni'imta bayi da yadda yake musu kyauta. Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya kasance mai yalwa ne a fadalarsa da ni'imominsa da kyautarsa, kuma Allah subhanahu wa ta'ala mai yalwa ne a ƙarfinsa, wato ƙarfinsa mai yalwa ne, bai da iyaka, da haka bawa kiyaye shi. Haka ma azamarsa, girmansa ma yana da yalwa a girmansa da nuna isarsa. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala mai yalwa ne a ƙudurarsa, ƙudurarsa mai ƙarfi ce ba ta da iyaka. Allah subhanahu wa ta'ala mai yalwa ne a hikimarsa, da haka idan ya hukunta abu to shi ya san abin da yake nufi, bawa ya nemi taimakonsa wajen yadda zai yi haƙuri ya sallama masa ya ba abin da yake so. Haka Allah subhanahu wa ta'ala mai yalwa ne a gafararsa, kuma mai yalwa ne a rahamarsa. To ina bawa zai je in ba wurin mahaliccinsa ba? Gawa bawa zai liƙe in ba ga mahaliccinsa ba? Gawa bawa zai ƙare soyayyarsa in ba ga mahaliccinsa ba? Da haka mataki na farko na ƙauna Allah subhanahu wa ta'ala. Mataki na biyu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wani shine mataki na farko, mataki na biyu. Sai kuma duk wanda saboda wa haka mataki mataki mataki. Duk wani wanda bawa zai so shi ne saboda Allah. Muna san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam saboda mahaliccinmu. Sansa ibada ne a gurin mahaliccinmu. Ma'ana idan muka so shi ibada ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta mana, wadda zai ba mu lada da san da muke wa Annabi alaihi salatu wasalam. Amma mu sani muna son sa ne saboda mahaliccinmu. Da aka san Allah subhanahu wa ta'ala shine first. Da haka idan za mu duba tasirantuwar sunan nan na Allah Alwasi', sunan da sifarsa A ban ƙasa, subhanallahi, za mu gane abubuwa da yawa wanda maybe muna tunaninsu ko ba ma tunaninsu. To amma idan za mu duba za mu gani, da farko mu fara duba a taƙaice kyautar Allah subhanahu wa ta'ala da karamcinsa ga bayi. Mu duba mu ga kyaututtukan da Allah subhanahu wa ta'ala yake mana, kyaututtukan da Allah subhanahu wa ta'ala yake wa bayi da karamcin da yake musu. Dubi yadda ya karrama mu a matsayin mu 'yan adam. Subhanallah, karamcin da ya yi mana karamci mai girma. Dubi yadda ya halicce mu, yadda ya mana sifa, ya mana diri, da yadda bayan wannan ji kyautar abubuwan da ya mana daban-daban. Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya wa ɗan adam ya nufe shi, ya ba shi hikima, ya yi masa ilhama, ya kimsa masa yadda zai yi ya tsara gidan da zai zauna. Kaga mutum an mallaka masa gida, yana da ɗakin kwanciya, yana da ɗakin hutawa, yana da ɗakin zama, yana da ɗakin da za a yi masa girki, yana da ɗakin da ɗakuna daban-daban, duka mutum ɗaya. Yana da inda zai huta, yana da inda daban-daban. Karramawa ce ta Allah da kyauta. Karramawa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya sari wa ɗan adam ne, ya rasa iyali, ya yassari masa ‘ya'ya, subhanallah, ya yassari masa zuri'a, duka daga cikin karramawa ne. Allah ya karrama ɗan adam da hankali da bambanci wannan abu zai amfane shi, wancan abun zai cutar da shi. Wannan duka karramawa ce. Shine wannan tasirantuwar wannan sunan da sifar abin ƙasa. Mu duba mu gani, wannan a taƙaice ne a bayani, amma mai ta lissafa irin karamcin Allah subhanahu wa ta'ala da kyautarsa ga ɗan adam. Sannan idan muka koma yalwar ilimin Allah subhanahu wa ta'ala, mu duba mu gani yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya san duk wani halittarsa da ya ajiye ta a ban ƙasa. A duk inda take komai yana sane. Taƙaitaccen misali akan abin da mutum zai gamsu ba sai an je dogon misali ba shine, mutum ya san cewar a lokacin da ya nemi wata buƙata akwai lokacin da baya furtawa. Da zuci ma'ana zai sanar da Allah akan cewar ga abin da yake buƙata. Wani lokacin yanayinsa ne kamar zai kai kukansa ga Allah subhanahu wataala, ma'ana da yanayi kawai, ba da furta wani abu ba. To wannan shine abin da zai fahimtar da ɗan adam cewar wannan irin yalwar ilimin Allah subhanahu wataala. Duk yanda ka iya furta magana komai irin subhanallahi sassaucin sautinta, ko kuma ka yi ta a zuci kana mai addu'a, kana mai neman agaji, Allah subhanahu wataala zai ji. Yalwar ilimin Allah subhanahu wataala. Dubi yadda muke addu'a. Yanzu sai a tara mai subhanallah, yanzu kama a masallaci zaka iske mutane adadi da yawa, kowa ya sujada akwai abin da yake roƙa. To in Allah bai san da abin, in Allah ba shi da yalwar ilimi, ta yaya zai sani? Kowa ya sujada akwai abin da zai roƙa. Haka subhanallahi, mu duba mu ga yanayin mutane idan suka tashi addu'a, sai mutane bila adadin wanda ba za ka iya kiran, kowa yana roƙo. Allah subhanahu wataala ya san duk abin da mutane suke faɗa, ya san halin da muke ciki. Wa ma tasqutu min waraqatin, ganye ba zai faɗi daga jikin bishiya ba face Allah subhanahu wataala yana sanar da shi, komai nasa ne. Wannan kaɗan kenan daga cikin misalin yalwar ilimin Allah subhanahu wataala. Sannan mu koma ga yalwa ta rahamar Allah da gafararsa. Mu duba mu gani yalwa ta rahamar Allah subhanahu wataala da gafararsa. Sai kafiri ya shekara shekaru masu yawa yana kafirci, yana fito na fito da Allah da ayoyinsa, amma lokaci guda sai ya tuba ya musulunta. Allah subhanahu wataala ya karɓi tubansa, ya karɓi musuluncinsa, Ya ɗora shi a babban maƙami. Haka wannan ya faru a mabiya annabawa. Muna da su cike cike a cikin tarihin addinin. Yalwa ce ta rahamar Allah da gafararsa. Allah shine wasi na magafira. Duk irin laifin bawa, har in ya tuba da gaske, tuba nasuhan, Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta masa. Mu duba mu ga abubuwan da suka faru a game da annabawa da waɗanda aka turo su gurinsu. Mu duba mu ga abin da ya faru tsakanin Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da wasu daga cikin sahabbai kafin su musulunta. Mu duba mu ga artabin da aka sha, amma da ike Allah wasi' ne na maghfira, Allah sai ya yafi, ya shafa laifin, ya martaba, ya ɗaukaka, subhanallah, ya zama babu wannan maganar. Duk wanda yake son kansa da arziki, babu waccan maganar. An tsarkake, an wanke, sun zama fitilu. Wannan shine yalwa na rahama ta Allah subhanahu wataala da me da kuma gafararsa. Kaɗan daga ciki. Daga ciki in muka tafi ga yalwa na halittar Allah subhanahu wataala, za mu ga cewar subhanallah, duba halittun Allah. Duba halittun Allah al-Khaliq. Kowane tsuntsu, kowane ƙwaro, komai ƙanƙantarsa da muke gani, kowane irin nau'ika irin nami na dabbobi, kowanne al'ummatai ne kamar mu, haka Allah ya ce. Illa umamun amsalukum. Kowane jik daga kaga sauro, kaga menene kiyashi, kowane irin sifa ta dabba, kowace irin nau'i na dabba, su ma al'ummatai ne, kowanne daga ciki al'ummatai ne. Family ne daban. Subhanallah. Yalwa ta halitta Allah subhanahu wa ta'ala. Idan muka duba halittar sama da abin da yake tattare da ita, saman duniya kaɗai da abin da yake tattare da ita, in muka duba abin da ilimi ya bincike akan universe, abin da yake cikinsa kaɗai, ba ma maganar wai an tattaki an tafi ga sama ta ɗaya, sama ta zuwa sama ta bakwai ba, a'a. Mu duba muga irin halittun Allah subhanahu wataala ko a dabbobi, a cikin mutane, mu duba muga yadda aka kwatanta mana, aka siffanta mana yadda mala'iku suke. To Allah subhanahu wataala shine alwasi. Haka ma mu duba yalwa ta shari'ar Allah subhanahu wataala, inda duba mu ga daki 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 komai an yi mana bayani a shari'ar mu. Duk wani abu da zai amfane mu an faɗa mana shi a shari'ar mu. Duk wani abu da zai cutar da mu an faɗa mana shi a shari'ar mu. Shine subhanallahi, sifar Allah alwasi, aikinsa subhanallah. To imani da wannan suna, imani na haƙiƙa ba zai tsaya haka kawai gabawa ba, dole sai ya tasirantu a tattare da shi, tasirin da ba zai ɓuya ba, ya bayyana, ya tabbata a zuciya kuma ya bayyana a cikin a harkokinsa. Tasirin farko shine ƙaunar Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda me? Allah subhanahu wa ta'ala rahamarsa wasi'at kulle shay, rahamarsa ta yalwaci kowa da kowa. Allah subhanahu wa ta'ala dukkanin laifukan da muke masa, dukkanin ba daidai ɗin da muke yi, subhanallah, amma baya hana mu rahamarsa. Wa rahmatuhu wasi'at kulli shay. Rahamar Allah subhanahu wa ta'ala ta yalwaci kowa da komai. Duk kafircin kafiri yana cikin rahamar Allah. Duk shirkan mai shirka yana cikin rahamar Allah. Sai dai illa iyaka kaɗai, kamar yadda kuka sani a baya, idan mutum ya kuskura ya je lahira ba imani, to ba shi ba rahama, ya gama cinye rahamarsa a nan. Shi ne ma'anar sunan Allah Ar-Rahim, wa kana bil mu'minina rahiman. A lahira ba wanda zai kwankwaɗi rahamar Allah komai ƙanƙantarta sai wanda yake da imani. Amma a duniya ta kowa da kowa ce, sai dai akwai khasa, akwai special, specific wanda ake ba wa muminai.
Bayan an ba su ta general, sannan kuma za a ba su specific, wadda ita ce wadda Allah subhanahu ta'ala zai taimake su, ya tabbatar da su akan imani, akan ayyuka na ƙwarai, ya kare su, abubuwa keɓantaccen abubuwa zai musu na alkhairi. Amma rahama, mutum ya ci abinci, ya ga iska, subhanallahi, ya ga rana, ya kwanta, ya lafiya, duka wannan da musulmi da wanda ba musulmi ba yana cikin wannan rahama. Aka san Allah subhanahu ta'ala wanda rahama sa wasi'at kulli shay, sannan shine wasi'ul fadl, subhanallah, fadalarsa tana da yalwa, haka ma kyautarsa tana da yalwa, subhanallah, haka ma hikimarsa, adalcinsa ma haka. To wannan zai sa mutum ya so Allah, ya so Allah, subhanallahi, so irin wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya koya mana. Bayan ibadar so da mutum zai yi a dalilin imaninsa da wannan suna, sai kuma ibada ta fata, ta kwaɗayi na abin da yake hannun Allah subhanahu wa ta'ala, saboda Allah subhanahu wa ta'ala shine wasi', alwasi'. Mutum zai yi kwaɗayi, ya fata a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe masa ƙofofi na arziki, ya yalwata masa. Sannan su imani da sunan Allah alwasi' zai taimaki mutum wajen ya haifar masa, wato imani da wannan sunan da ibada da shi zai taimaki mutum wajen mayar da kaidin shaiɗan da waswasinsa, da kuma ya nisantar da mutum daga sharri, ya nisantar da mutum daga waswasin talauci a lokacin da yake son ya kyauta, a lokacin da mutum ya yi yunƙurin ya kyauta da dukiyar da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Saboda imaninsa da wannan sunan zai tuna masa da cewa Allah shine alwasi'. Da haka duk wani abu da mutum zai yi na hidima ga abin da Allah subhanahu wata'ala yake so, kada ya kuskure ya tunanin talauci. Allah subhanahu wata'ala dama ya faɗa mana a shaitan, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shaitan shine wanda yake taiwa mutum, shaitan shine yake tsoratar da mutane talauci. A lokacin da mutum ya yunkura zai yi sadaka, zai yi abin da Allah subhanahu wata'ala yake so da dukiyarsa, shaitan zai dinga tsoratar da shi talauci. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahisha. To imani da sunan Allah al-wasi', idan mutum ya yadda ya tabbatar ya sakankanci ya gaskata Allah shine mai yalwatawa, ba zai ji tsoron talauci ba, saboda ya san Allah subhanahu wataala shi ya bashi. Da haka duk abin da ya batar a abin da Allah subhanahu wataala yake so, Allah zai ƙara shi, kuma yana nan a rubuce nasa ne. Sannan imani da wannan suna na Allah alwasi', abin da zai taimaki mutum, wato tasirinsa shine abin da zai tasiranci ya haifarwa da mutum shine mutum ba zai yanke tsammani daga rahmar Allah ba. Duk yanda ya kai da kunci da talauci, ya san sai dai in lokaci bai zo ba, Allah subhanahu wata'ala shine alwasi', abin da yake wajensa baya karewa, duk abin da ya so ya bayar zai ba da shi. Da haka idan muka duba yanayin da muke ciki a yanzu na rayuwa, da yawa daga cikin mutane sun nisanta irin da kwaɗayin abin da yake hannun Allah subhanahu wata'ala. Da haka yanda suka mai da kansu shine ko ta wace hanya, ko ta wace hanya za su samu abin da suke so. Abin da nake nufi, duk irin zaluncin da mutum zai yi a yau, zai zama cewar zai yi shi saboda ya sami abin da zai ci ya sha ko abin da zai ciyarwa da iyalinsa. Wannan kuwa yana nuna alamu ne na baƙuntar musulunci. Musulunci ya dawo baƙo. Alamu ne kuma na waɗanda ba sa aiki da addini. Haka Yahudawa suka yi wa Larabawa kafin zuwan musulunci. Alhalin suna da addinin su, sai dai ba sa aiki da addini. Da haka duk mai wannan halin, hali ne na wanda baya aiki da addininsa.
Idan suka zalunci abubuwan mutane, suka danne haƙƙunansu, su ce laisa alaina fil ummiyina sabilu. Yanzu to haka muka dawo wannan rayuwa. Cuta salo-salo, salo-salo cuta. Akwai cutar da za a yi wa mutum tafin ƙarfi, akwai cutar da za a yi wa mutum a cikin siyasa, akwai cutar da za a yi wa mutum cikin yaudara. Salo-salon cuta kusan duk wanda za ka yi mu'amala da shi, illa man rahimallah, sai ya cuce ka. Musamman akan kuɗi sai ya cuce ka, akan amana sai ya cuce ka, sai ya ha'ince ka. To idan mutum ya yi san wannan sunan na Allah subhanahu wa ta'ala, ya imani da shi, me zai firgitar da shi? Har akan duniya mutum ya je ya jangwalo wa kansa wata fitina ta lahira. Saboda duk lokacin da ya zama na cewar akwai haƙƙin wani akan wani, wallahi al'azima Allah ba zai bar mutum ba. Duk sallarsa, duk azuminsa, duka ibadar shi. Haƙƙi haƙƙi ne. Allah subhanahu wata'ala ya mi wannan subhanallah ya haramta zalunci a karan kansa. Yace kuma ya sanya shi a tsakaninmu muharraman, ya haramta. Allah subhanahu wataala ba zai zalunci kowa ba, shi da yake da ƙarfi a kanmu, yake da iko a kanmu. Fawarsa ba ta misali ba ce a kanmu, shi ya halicce mu. A yanzu in ya so, kafin motsawar sakan zai iya gaba ɗaya ya shafe duniya da abin da yake cikinta, ya maido da sama da haka. Amma duka fawar da yake da ita, Allah subhanahu wata'ala ya haramta cewa ba zai zalunci kowa, baya yi, ba zai ba. Da haka a tsakaninmu ma sai haramta mana zalunci. To yanzu yanda ake bi ake yin rayuwa, saboda idan firgici ya samu mutane suka rasa wani abu, sai kuma subhanallah idan ba su da cikakken imani sai hauka ya zo musu. Fitinar da muke ciki yanzu fitina ce babba, ta fi situation ɗin da muke ciki. Saboda halin da yanda muka a hanyar da muka bi ake bi, hanya ce wacce ba za ta ɓulle ba, za ta kai ga mutum azabar lahira. Amma shi ko wannan hali da muke ciki, har idan Allah subhanahu wataala ya jarrabe mu ne saboda me saɓuɓɓukan mu, to muna komawa wurinsa, shine wasi'ul magafira. Shi kenan zai yafe mana, ya maido mana da alkhairai sama da wanda muke ciki a da. In kuma saboda ƙarfin imaninmu ne yake so ya testing ɗin imaninmu, to kenan ba a ci ba. Ba a ci ba kenan. Idan ku Allah ya jarraba ba a ci ba, musiba ce ga waɗanda aka jarraba. In dai ku dan ai testing ɗin imaninmu ne saboda a nuna imaninmu ya yake ƙarfin shi, to ashe babu. Saboda ba yanda za a yi Allah subhanahu wataala ya jarrabi bawa mumini da kunci, kuma sai ya ba hanyoyin da zai saba Allah saboda yana son ya fita daga cikin wannan kuncin, ba zai yi ba. Da haka imani da sunan Allah alwasi' shine wanda zai tafi wa da mutum, ya hana mutum irin ɗauke tsammani daga rahmar Allah, ya hana shi yanke tsammani daga arzikin Allah, daga buɗin Allah. Ya sani cewa dukkanin wani abu da zai sha a duniya wai sunan wuya, to abin da yake lahira shi ba shi da suna, inda ɓangaren wannan ne wuyar da take lahira ba. Babu wani mai hikima da zai iya ambata wa wuyan lahira suna, sai dai ya batta kawai a azabar da Allah subhanahu wata'ala ya ambace ta. Ita ku azaba, subhanallahi, Allah dai ya tsare. Wannan kaɗan kenan daga cikin ibadar da mutum zai yi da sunan Allah alwasi. Sai kuma ibada ta roƙo, wato tawassuli, idan mutum yana son abin da yake so wurin Allah subhanahu wata'ala. Da haka idan mutum yake yana son Allah subhanahu wata'ala yalwata masa a dukkanin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala yake yalwatawa, ya haɗa da arziki, ni'ima, ilimi, shiriya, dukkanin abin da Allah subhanahu wata'ala da mutum yake so Allah subhanahu wata'ala ya yalwata masa, sai ya lizimci addu'a da wannan suna na Allah alwasi'. Allahumma ya wasi', sai faɗi me yake so.
Ya faɗa da Larabci ko da Hausa a lokutan addu'a. Shi amfanin bawa ya san Allah ta hanyar sunayensa da siffofinsa bai da iyaka, bai da iyaka. Bayan amfanin lahira, amfanin duniya daga ciki shine duk wata buƙata da ta zo wa mutum, idan ya je duba a cikin sunayen Allah subhanahu wata'ala, akwai sunan da zai ɗauka ya roƙi mahaliccinsa da wannan suna. Wannan tawassuli da ya yi ita ce hanya mafi ɗoɗar wadda ake bi a roƙi Allah subhanahu wata'ala. Mai tawassuli da sunayen Allah da sifofinsa, ko mutum ya tawassuli da wasu ayyukan alkhairi da ya yi. To, idan mutum ya haka, wannan hanyoyi ne da Allah subhanahu wata'ala zai biya wa mutum buƙatun shi. Da haka insha Allahu ‘yan uwa, a yanzu ma mun sami jari, ba ƙaramin jari ba, mun samu abin da zai iya riƙe rayuwarmu, saboda mun san Allah subhanahu wata'ala shine me, shine Ar-Rahman, shine Ar-Rahim. Mun samu abu sunayen da za mu yi tawassuli mu roƙi Allah. Mun san Allah subhanahu wata'ala shine Ar-Raziq, shine Ar-Razzaq, shine Al-Karim, shine Al-Akram, shine Al-Mu'ti, shine Al-Ghani, shine Al-Wahhab, shine Al-Mannan, shine Al-Jawad, shine Al-Fattah, shine kuma Al-Wasi'. To wannan alkhairin ba ƙaramin alkhairi ba ne. Ina masu kukan cewar fitinar talauci ta dame su, ga mahaliccinmu Ar-Raziq, Ar-Razzaq, Al-Karim, Al-Akram, duka Al-Wasi', Al-Fattah. Da haka mu liƙe mu nace duk abin da muke so mu yi wa Allah subhanahu wata'ala kirari, mai tawassuli da waɗannan sunayen nasa. Kowanne akwai buƙatar da take ɗauke da shi, wato idan ba yana da buƙata akwai sunan da zai laluba ya yi kirari ga Allah subhanahu wata'ala, ya tawassuli da shi, ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya ba shi alkhairan da yake so. To ƴan uwa, fatan za mu nutsu a lokacin da muke sauraron wannan bayani na game da abin da ya shafi sunayen Allah da siffofinsa, sannan kuma abin da ya kamace mu mu maimaita, mu maimaita sauraro, saboda lokacin da abin da ka fahimta a zagaye na farko, idan ka daɗa zagayowa za ka ƙara fahimta sama da na farko. Haka idan ka kuma maimaitawa za ka kuma fahimta, ƙarin fahimta sama da na farko da na biyu. Da haka mu maimaita, mu kuma maimaitawa, mu nemi taimakon Allah wajen fahimta alkhairi, saboda yawa-yawan mutane a yanzu sun fi fahimtar sharri. Yanzu idan kamar misali a ce wani labari ne da aka shirya shi fiction na fasikanci na maganar soyayya, to ana fara faɗa mutum baya buƙatar sharhi, shi zai yi ma sharhi da kanshi. Amma maganar da ta shafi lahira kuma, maganar da ta shafi fahimtar addini, sai a faɗa mutum su 100 bai fahimta ba. Wani ma ko ya saurara baya fahimta. Wannan ba ƙaramin abu ba ne wanda mutum zai yi kuka, ya yi kuka a gaban mahaliccinsa, ya roƙe shi ya yi masa wannan fitina idan yana tare da ita. Wannan fitina ce. Da haka duk mutumin da ya ga baya gane abin da ya shafi abin addini, ya koma ga Allah, ya tuba, ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya ba shi kyakkyawan fahimta. Mun ga cewar a cikin sunan Allah subhanahu wata'ala Al-Fattah, daga cikin ma'anar shine yake buɗe zukata, ya buɗe idanun basira yanda mutum zai fahimci gaskiya. To idan mutum ya ga cewar Allah subhanahu wata'ala bai buɗe masa wani alkhairi ba, to ya zargi kansa. Idan kuwa ba laifinsa ba ne, to abin da zai yi ya tashi wurin addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya buɗe masa zuciyarsa, ya buɗe masa idan basirarsa wajen yadda zai fahimci gaskiya. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya yafe mana, ya inganta imaninmu, ya ba mu alkhairi a duniya da lahira, ya azurta mu da ilimi mai alkhairi mai amfani. Wallahu ta'ala a'lam wa nisbatul ilmi ilayhi aslam, wala hawla wala quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين.
Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.